Magana da yakan ce sana'a sa'a, sannan sana'a maganin zaman banza. Cikin sashin namu na Gani da Ido, mun waiwaye mahimmancin sana'a ne ga waɗanda suka kammala karatuttukansu. Shi dai Malam Aminu Ɗanlami ɗan matashi ne wanda ya kammala karatun digirinsa na farko, inda ya shaida wa sashin Gani da Ido shi fa ba zai jira gwamnati sai ta bashi aiki ba, sai ya kirkiri sana'an siyar da yadi, inda ya mana fashin baki game da mahimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ya samu. Kai ga ma dai yadda zantawa tamu da shi ta kasance.
A sunana Amin Ɗanlami. Farko dai da an yi bige-bige na rayuwa, ko na fara koyan tela, daga nan na koma sana'ar ɗinkin hannu, wato aikin hannu kenan ko hand design. Daga nan dai ana bubbuga ana bubbugawa dai har ta kai gari na canza shawara, tunda na ga ina ɗinkin hannu na koma na ce to bari in fara sai da yadiddika da kaɗan da kaɗan. Ana sai da yadiddika, ana sai da ɗinkakku, wato red made kenan, ana kuma sai da hatta in ka zo ka sai yadiddika ma za mu iya baka tela wanda zai ma ɗinki, wanda dai in an ganka za a san cewa lallai ɓangaren 'yan yadi da kuma teloli. Wannan shine.
To Alhaji Aminu, me ya jawo hankalinka duk da a da kana sana'ar hannu ne, inda ka nuna har sana'ar telan ma ka yi, amma ka bar shi ka koma ɓangaren siyar da yadi, me ya jawo hankalinka?
A karatun nan mun yi shi, amma ba za ka tsaya ka ce lallai sai gwamnati ta samar ma da aikin yi ba, tunda ba kai kaɗai ba ne. Su ga graduate dan kullum producing ɗinsu ake, amma za ka ga cewa yana da kyau mutum ya kanshi faɗa saboda ƙalubale na rayuwa. Ba za ka zauna ka ce a ni sai gwamnati ta bani aikin yi ba, gwara ka ƙirƙiri aikin yi, sannan kai ma ta haka za ka samar da wasu aikin yi. Saboda yanzu idan ka kula ga mu a shago, wannan guri babban shago ne na yadiddika, kuma akwai kanne da yan uwa duka kuma ta nan suke karatu, kuma su ma muna musu fata cewa Allah ya sun gama karatunsu, sun gama digiri ɗinsu ko sun masters ma, za su samar wa sakamakon zaman da suka yi a nan ɗin ya zama kamar nan ma makaranta ne.
Me ya jawo hankalinka duk da cewa gashi kana kai, wato kai graduate ne, amma ka mai da hankali ɓangaren kasuwanci a daidai lokacin da su graduate suke neman aiki ga gwamnati, amma kai ka tsaya kawai? Me ya jawo hankali?
Eh to gaskiya ne, wannan shine ya zama ni ma na zama kaman gwamnati mai zaman kaina, saboda na taimaki gwamnati na wajen samar da wasu ayyukan yi. Don haka ina kira ga su sauran yan uwa wanda suka yi karatu da ma wanda ba su yi ba cewa ya kamata su jajirce, su yi kansu faɗa, su yi kansu kiyamul laili kenan, su samar da aikin yadda su ma su samar da wasu. Wannan shine.
Akwai wasu da dama waɗanda sun kammala karatu irin ka, amma sun ƙi neman wannan sana'a, su tsaya da ƙafafunsu, suna jiran gwamnati ta ba su aiki. Ta ɓangaren ka, wani kira za ka yi ga waɗannan mutane?
Eh to wannan shine self reliance da turanci, wanda idan ka ko da ka yi karatun ka koma gefe ɗaya kana sana'a, kana wasu abubuwan da ya kamata ka yi, to ka taimaki kanka. Sannan su waɗanda ba su da wannan tunani, gaskiya ina janyo hankalinsu da cewa su yi tunani mai kyau, su canza shawararsu, su kakkaɓe takardun nan su ajiye su, su zo kasuwa. Amma baka koyi sana'a mu muka zo mu koya maka, dan ka dogara kanka, ka taimaki iyayenka, ka taimaki yan uwanka, ka taimaki duk wani kusa da kai da ya kamata ka taimaka, ka taimake shi. Wannan shine shawara.
Hausawa kan ce taura biyu bai haɗuwa. To amma ta yaya ake kuke haɗa wannan harkan karatu da kuma harkan kasuwanci tashi?
Eh to gaskiya ne maganan ka wannan, gaskiya ne. Dan da farko ni ma kaina na yi kalubalanci kaina cewa ya kamata in je in yi karatu. A rana ɗaya zan tashi da safe na je makaranta, na ɗau lecture, na dawo, na kuma zo na buɗe shago na zauna. Haka dai gaskiya akwai dai ƙalubale gaskiya, wanda dole sai mutum ya jajirce, ya yi hoɓasa, ya tunanin cewa lallai ya kamata ya zama yau ya tsaya da kafafunsa. Wannan gaskiya ne, ya tsaya da kafafunsa don ya taimaki kanshi. Ta hakan ka taimaki kanka, Allah da ka kamar wani step ne da ka hau wanda Allah zai taimake ka insha Allah.
Da wannan dai harkan kasuwancin, akwai mutum nawa a yanzu a ƙarƙashin?
Eh, yanzu a nan shagon muna da kamar mutum biyar wanda suke cin abinci. Akwai guda biyu wanda muka sa a makaranta suna kan yi, wanda su ma suka gama da izinin Allah da taimakonsa sai kuma mu ƙara sa wasu. Haka dai abin da ana yi daki ba daki, a taimaki wannan, daga wannan a koma wannan.
To tunda mun ji ƙalubale, wasu abun alfahari ka mallaka sakamakon wannan sana'o'i wanda kuma kana alfahari da shi?
Gaskiya alhamdulillah, ita dai dama rayuwa haka ake yin ta a hankali a hankali. Kuma gaskiya nasarori alhamdulillah, farko mun taimaki iyaye, mun mallaki muhalli da abun hawa, duk dai shine da wanda za ga dan adam yana so ya mallaka da farko, da kuma ga dai alhamdulillah ga dai jari kuma kana da shi daidai wanda zaka ce dai godiya Ubangiji gaskiya alhamdulillah.
Menene burin Alhaji Aminu a rayuwa ga wannan karatu da sana'o'i da?
Eh gaskiya burina shine kamar yadda nake sana'an nan, ina son amfani da ilimi nan Allah ya taimake ni ya zamanto na mallaki wato jari da zan buɗe kamfanonuwa a nan, musamman mu arewacin Najeriya, da buɗe kamfanonuwa da za su dinga producing din su wayannan material din, ya zamanto ko dai muna ma samar da raw material din a nan a ƙasar mu, muna samar da ayyuka. Kaga muka buɗe kamfanonuwa a nan arewaci, to insha Allah matasan mu za su samu aikin yi sosai. Wannan shine.
Gwamnati za ta samar maka aiki, kana iya barin kasuwancin da kake ka koma aikin gwamnati?
A gaskiya bana tunanin zan iya aikin gwamnati gaskiya, sai da na saba da kasuwa.
Alhamdulillah, gaskiya, saboda yanzu na ce aikin gwamnati, ni gwara a ce ni nake samowa da wasu aikin yin da a ce ni aka ɗauka aiki. To wannan shine fata na gaskiya. Ce ina jinjina ga wannan kafar TV da rediyo na DITV wajen jajircewa da suke ƙoƙarin, don wannan aikin da suke yi su ma wani aiki ne na daban wanda za ga sun shigo cikin mu suna nuna mutane, ana wayar da kan al'umma, musamman su matasan, dan da gaba ɗaya komai akan matasa aiki. Ana nuna matasa cewa su dage su koyi sana'a da su zawa da kafafunsu. Wannan ni ma shine kiran da zan ƙara jaddadawa. Duk wani matashi yana kyau ya kan shi faɗa, za ga maimakon ka je ka zauna sai an baka 50, 100 can ka zama kamar wani maroki, yana da kyau kai kanka faɗa, gwara kai a ce kai kake badawa da a ce kai ake ba. Wannan shi kiran da nake wa matasa, su dage da kafafunsu.
Ƙara ba mu irin wannan lokacin mu zanta da.
Eh, gaskiya alhamdulillah, na gode ƙwarai, Allah ya saka alkhairi. Kuma DIT muna kira Allah ya ɗaukaka su, Allah ya sa su faka. Muna so duk da dai dama sun riga sun mamaye Najeriya gaba ɗaya, muna so su shiga musamman ƙasashe na makwabta, ya zama to ko ina a duniya dai ana ganin su. Allah ya taimake su, Allah ya musu jagora. Na gode ƙwarai da gaske.
Lalle wannan babban ƙalubale ne ga sauran waɗanda ke kammala karatu suna jiran sai gwamnati ta ba su aiki. Da fatan kowa zai rungumi sana'a domin kowa ya tsaya da kafafunsa. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.